Gwamnatin Najeriya na duba yiwuwar shigo da abinci daga waje don magance yunwa. Zelensky ya kori babban kwamandan sojin Ukraine. Kotu a Kano ta buƙaci a yi wa Hafsat Chuchu gwajin ƙwaƙwalwa. NNPCL ta musanta shirin ƙara kuɗin man fetur. Majalisar Wakilan Najeriya za ta ƙarfafa dokar ɓata suna. ECOWAS ta ce za ta ci gaba da tattaunawa da Nijar domin samun maslaha.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin labarun duniya na Barka da Hantsi na Fara'a TV. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraren cikakkun labarun. Tare da ni Anas Ya'u Gusau. Gwamnatin Najeriya ta gargaɗi 'yan kasuwar da ke da ɗabi'ar ɓoye kayan abinci a daidai lokacin da talakawan ƙasar ke cikin matsin rayuwa. Ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ne ya bayyana haka, jim kaɗan bayan taron gaggawa kan halin matsin rayuwa da tsadar abinci da 'yan ƙasar ke ciki. Ministan ya ce gwamnati a nata ɓangare za ta fito da metric ton 42,000 na abinci daga rumbunan Ma'aikatar Harkokin Noma. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke cikin matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa da ake fuskanta a cikin makonnin baya-bayan nan. Ma'aikatar Harkokin Noma da masara da gero da nau'in gari a rumbunan ajiyarta da ke sassan ƙasar daban-daban domin rabawa 'yan ƙasar nan ba da jimawa ba, inji ministan. Ya ƙara da cewa gwamnati ta ji labarin cewa wasu kamfanonin sarrafa shinkafa a faɗin ƙasar na da tarin shinkafar da suka taskace, don haka gwamnati ta yi magana da su sun kuma amince, inda za su fito da metric ton 60,000 don a sayarwa 'yan ƙasar. Ministan ya ce idan ta kama ƙasar za ta shigo da abinci daga ƙasashen waje don magance matsalar tsadar abinci a faɗin ƙasar. Ministan ya kuma gargaɗi masu ɓoye kayan abinci da su buɗe shagunansu domin mutane su samu damar saya. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya kori babban kwamandan sojin ƙasar Valery Zaluzhny. Mr. Zelensky ya kuma sanar da maye gurbinsa da Kanar Janar Syrskyi a matsayin sabon shugaban rundunar sojin. Hakan na zuwa ne bayan an yaɗa raɗe-raɗin samun saɓani tsakanin Shugaba Zelensky da Janar Zaluzhny, wanda ya jagoranci dakarun da ke yaƙi da mamayar Rasha tun farkon fara yaƙin. Matakin ya kasance wani babban sauyi a jagorancin rundunar sojin Ukraine tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine a cikin watan Fabrairun shekara ta 2022. Mr. Zelensky ya ce akwai buƙatar sauya farashin shugabancin, akwai buƙatar sauya fasalin shugabancin rundunar, sai dai ya ce Janar Zaluzhny zai ci gaba da kasancewa cikin rundunar.
Wata babbar kotu da ke zamanta a birnin Kano ta buƙaci a yi wa Hafsat Surajo Chuchu gwajin taɓin ƙwaƙwalwa ta ci gaba da shari'ar da ake yi mata kan zargin kisan wani matashi mai suna Nafi'u Hafiz. Kotu ta ɗauki wannan mataki ne bayan da Hafsat ta ƙi cewa uffam a lokacin da aka karanta mata tuhumar da ake yi mata. Kotun ƙarƙashin jagorancin Mai Shari'a Zuwaira Yusuf ta buƙaci a samu likitan ƙwaƙwalwa da zai duba lafiyar Hafsat a inda ake tsare da ita. Tun farko an karanta wa Hafsat laifukan da ake tuhumarta da su, sai dai ba ta ce komai ba a lokacin da kotu ta tambaye ta shin ta ko fahimci abin da ake nufi ko a'a, balle ma ta amsa ko tana da hannu a cikin abin da ake zargin nata da shi ko a'a. Yanzu haka kotun za ta jira sakamakon gwajin da likita zai yi wa Hafsat kamin a ci gaba da sauraron shari'ar. A cewar kotu, dole ne a tantance lafiyar duk wanda ake tuhuma kafin a ci gaba da shari'a, kasancewar ba a yin shari'a da mai taɓin hankali. Wannan ne karo na farko da ake karantowa Hafsat tuhume-tuhumen da ake yi mata a gaban babbar kotun. An gabatar da ita ne a kotun tare da mijinta da kuma wasu mutum biyu da ake zargi da hannu wajen aikata laifin. Hakanan a lokacin zaman na jiya Alhamis, lauyoyin waɗanda ake tuhuma sun gabatarwa kotu buƙatar bayar da belin mijin na Hafsat da sauran mutum biyu, sai dai kotun ta ce za ta sanya ranar sauraron buƙatar tasu. A watan Disamban shekarar da ta gabata ne rundunar 'yan sanda a jihar ta Kano ta bayyana cewa jami'anta sun kama Hafsat Surajo, 'yar shekara 24 da ke Unguwa Uku bisa zargin kashe Nafi'u Hafiz, ɗan shekara 38 a gidanta na aure. Haka zalika binciken 'yan sandan ya kai ga kama mijin matashiyar Ɗayyabu Abdullahi, mai shekara 38, sai kuma Malam Adamu mai shekara 65 da kuma ƙarin wani mutum ɗaya. Tun a wancan lokacin ne kotu ta bayar da umarnin ajiye Hafsat a gidan kaso. Bayan kammala zaman kotun na jiya, an mayar da Hafsat da sauran waɗanda ake tuhuma zuwa gidan gyaran hali domin ci gaba da tsare su. Kamfanin mai na Najeriya NNPCL ya musanta duk wani yunƙuri na ƙarin farashin man fetur a faɗin ƙasar. A baya-bayan nan masu ababen hawa na fuskantar dogayen layuka a wasu gidajen mai a wasu yankunan ƙasar, musamman a kudancin ƙasar, sakamakon fargabar da ake yi cewa hukumomi za su ƙara farashin man. To sai dai a cikin wata sanarwa da kamfanin mai na ƙasar, wato NNPCL ya fitar mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin Olufemi Soneye ya fitar, ya buƙaci 'yan ƙasar su kwantar da hankalinsu. Tun bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi cikin watan Mayun shekarar da ta gabata, farashin man fetur ya yi tashin gwauron zabi, inda ya tashi daga Naira 193 zuwa sama da Naira 600. Wani abu da masharhanta ke kallo a matsayin babban abin da ya haddasa tashin farashin kayayyaki a ƙasar, lamarin da ya jefa tattalin arzikin ƙasar cikin matsi da tsadar rayuwa. Kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Tajudeen Abbas ya ce majalisar za ta ƙarfafa dokar ɓata suna da cin mutuncin mutane da kuma cin zarafin mutane a intanet.
Honorable Tajudeen ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai kan abubuwan da ke damun ƙasar da aka gudanar a ɗakin taro a harabar majalisar. Kakakin majalisar ya ce manufar dokar ba za ta ci karo da 'yancin faɗar albarkacin baki ba, amma za ta kare mutane da hukumomi daga cin zarafinsu a intanet. Ya ƙara da cewa dole ne 'yan Najeriya su damu bisa yadda ake yawan cin zarafin jami'an gwamnati a shafukan intanet. Honorable Abbas ya bayyana yadda kakakin majalisar da ya gabace shi, Femi Gbajabiamila, ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka fuskanci cin zarafi a intanet da ma ɓata suna. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Afirka ta Yamma (ECOWAS) ta ce ba za ta gaji ba, za ta ci gaba da amfani da hanyar diflomasiyya wajen ganin ta janyo hankalin ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso na ganin ba su aiwatar da aniyarsu ba ta ficewa daga cikinta. ECOWAS ta bayyana hakan ne a ƙarshen tattaunawar da ministocin harkokin wajen mambobinta suka gudanar a jiya Alhamis a Abuja domin shawo kan matsalolin da ake fuskanta a yankin. ECOWAS ta faɗa a cikin ruɗani tun bayan da ƙasashen Nijar da Burkina Faso da Mali suka sanar da aniyarsu ta ficewa daga ƙungiyar. Ana tsaka da haka sai ga wani rikici na neman ɓullowa a Senegal da ke ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar. Cikin dokokin ECOWAS da ta fitar daga ƙungiyar, sai mambobinta ya sanar da ita shekara guda gabanin ficewar, wani abu da ƙasashen suka kafa su yi fatali da shi. Sanadiyyar hakan ne ƙungiyar ta ce ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso ba su bi hanyoyin da suka dace ba na fitarsu daga ƙungiyar. Duka iya abun da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun na Barka da Hantsi. A madadin jami'in da ya tace labarun tsaf, Ashiru na Goma Ruwan Ɓore, sai kuma wanda ya tace labarun a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, Anas Ya'u Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum, na bar ku cikin aminci.